بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba a 12 ga watan Jumada Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 12 miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 640 a shafi na 280, layi ƙirgan ƙasa na huɗu, kalmar da ke ƙarshe a layi na huɗu idan an ƙirgo daga ƙasan shafi. Wannan da cikin harkar diyya, abin da ake biyan alƙali ke ijtihadi wajen yanka abin da za a biya idan an yi ta'addanci, wanda suke ce ma hukuma fafiya hukuma, a ce akwai alƙali zai ijtihadi ya yanka. Duk da waɗansu matsalolin akwai saɓani tsakanin malaman malikiya wajen cewa abin na da diyya ko ijtihadin alƙali ne zai yanka abin da za a biya. So sai cewa aliyatayil mar'a, mazaunan mace, idan wani ya sauke mata mazaunanta da makami, to shi ma nan akwai alƙali zai kintata abin da ya kamata na diya ya yanka masa. Amma irin ƙaunin su al'imam Ashhab, Allah ya ji kansu, su suna ganin diya ne cikakke. Su kuwa suke ganin a alƙali zai yanka ne, su ce kamar na namiji ne, ya siya kan namiji idan wani ya sauke ba wani gurin zamansa, abin zamansa, to alƙali zai ijtihadin shi. Musinnin muqarraba jiddan, haka nan idan wani ya cire ma wani haƙorinsa amma mai girgidi ƙwarai, haƙorin dama na tana na girgidi haƙorin, sai wani kuma ya ɗan nushe shi sai haƙorin ya faɗi, to shi ma alƙali nan zai ijtihadi wajen yanka masa abin da zai biya, zai kalli abin da ya dace ce ya biya. Wa asibi zakarin ba'da al-hashaba, sannan kan azzakari, karan azzakari, karan ma'ana na gaban namiji, ba'da al-hashaba, bayan bai da kan kaciya, kan kaciyan dama ko ciwo ya cinye shi ko wani ya taɓa datse masa ita, to karan shi ya rage, to sai wani shi kuma cire masa, to dan shi ma diya alƙali ne da yanka abin da yake ganin ya dace. Wa hajibin, haka nan wanda ya cire mutum gashin gira ko kuma mahadda tsokan, to shi ma ba wannan su da ya ce ga adadin abin da za a baya na diya, shi ma alƙali shi zai yi yanka. Au hudubin, ko gashin maƙyabtan ido, hudub shi ne maƙyabtan ido inda mutum ke kyauta wani cire masa gashi. Amma kuma idan dama ƙa'ida a mazhabar Imamu na Malik cewa duk wani rauni da aka yi ma wani, in dai ba kisa ba ne, in dai rauni ne, ba a ramawa sai bayan warkewa, na ganganci ne. Haka da in na kuskure ne da ake biyan diya, shi ma ba a ramawa sai bayan warkewa. To idan kafin a rama sai kuma ya tohu a gidan irin nasa, ya tohu ko gidan maƙwabtansa, to ana inda gangan ne sai a ladabtar da shi. In kuma ba da gangan ya yi wa da kuskure ne, to babu komai a kan shi. Wa zufurin, haka farci, wani cire wani farci wanda kuskure ne, to shi ma alƙali zai yanka masa abin da yake gani, ko kuma a bari a wani ƙaunin sai ya warke, shi ma idan ya tohu ba komai a kansa. In kuma gurin ya muni, ya wani irin kala ya canza ya ɗa, to shi ne sai alƙali ya ijtihadi wajen yanka masa.
Wa fi qisas, akwai ramuwa a yanka cire farce, ba wanda mai yanka farce ke cirewa ba, kumbar ga baki ɗaya wani cire wani ko ya datsa wani ɓangare da ciki, to inda gangan ne ana rama. Wa ifda'i, haka nan mutumin da ya ɓalle mace datsin da ke tsakanin mafitsaranta da gurin saduwa da ita, shine ifda, ma'ana ya mutu sanadiyar yoyon fitsari. Saboda shi idan hakan ya faru yoyon fitsari, mace ba ta iya riƙe fitsari zuwa bayi ko kuma riƙe ɗama da makamantansu dai, illa ce a mace. To a wannan mazhabar irin su Ibn Qasim, shi ma alƙali shi zai kintata a diyar da za a biya. A wani ƙauli na wasu malaman suka ce ai cikakken diya ne, diyar mutum ne. Suka ce ai bai gaza ma tafiyar da jima'in ɗan namiji ba. Sannan kuma suka ce ya ma fi fafare mata farjin ɓangare da ɓangare illa. To wannan dai tattaunawa ne na malamai. Wa'an suna ganin diya ma cikakkiya ne, duk da shi nan Sheikh Khalil ya kawo mazhaban Mudawwana ne cewa alƙali zai yanka abin da ya ga ya dace. A wani ƙaulin kuma na Ibn Qasim shi ke da maganar cikakken diya. To wannan suna bambancewa tsakanin miji da kuma wanda ya mata fyaɗe da kuma wanda suka yi zina da yaddarsa. Wanda ya mata fyaɗe zai biya wannan diyar wannan ɓalle mata daɗin da ya yi, sannan kuma zai biya sadakin tamkar da ita, sannan kuma ya masa hukunci na haddi na ko jefewa ko bulala saurayi. Amma idan wanda shi ta yadda da shi ne da yadda ta suka yi, to bambancin shi ba biyan sadakin tamkar da ita, sai dai masa zai biya diyar wannan ifta ɗin, sannan kuma a yi masa haddi. Idan ko mijinta ne, to diyar wannan ifta ɗin kawai zai biya, balle mata wannan daɗin da ya yi zai biya. Wala yanda rage ta mahari, kuma bai shiga ƙarƙashin sadaki ba. Inda zai mata haka ya sake ta, to ta ci sadakin tun ya sa da ita cikakke, kuma sannan zai biya wannan ta'addanci, domin crime, laifi ne yin haka ɗin. Bi khilafil bakara, saɓanin budurci, idan mutum ya kusan mace da budurci matarsa ne, to dama lazumin kwanciyar aure ne wannan, ba a biyan diya, da haka dama za a gusar da shi. To shi wannan inda zai sake ta, ta ci sadaki, ba zai biya ba, a biyan wannan bakara, illa bi usba'i, sai bi usbi'i, sai in ya kusan mata da budurcin da ya kansa ne, to sai ya zamanto sadaki daban, biyan wannan ya zama laifi, sai ya biya diyan wannan abu da yi. Wannan kuma yana faruwa ne idan misali ya rabu da ita kafin ya sadu da ita, to ta ci rabin sadaki. Wancan kuma abin da ya mata da yatsa ya kusa mata da budurci, to bai shiga cikin sadaki ba, yana zaman kanshi, sai ya biya. To sai ya ce wa fi kulli, yanzu kuma da lissafa waɗansu abubuwan da su dasi na hadisai sun bayyana da nawa za a bayar kai tsaye na diya idan ya faru. Wa fi kulli usba'in ushurun, kowane yatsa farashinsa, duk wani wanda aka cire ma yatsa ga baki ɗayansa, to farashinsa ushirin diya ne, 1 bisa 10 na diya ne. Idan raƙuma za a bayar, dama musulmi ne raƙuma 100 ne, to za a ba da raƙuma 10 kenan. In wanda ba musulmi ba ne, a ahlul kitab ne, dama rabin diyyar musulmi ne, shi raƙuma 5 kenan.
Yatsa cikakke duk farashin su ɗaya yatsuna yatsu. In kuma kuɗi ne za a bayar masu biyan kuɗi, kayan dinare 1000, to 10% na dinare 1000, dinare 100 kenan. In naira ce bayarwa Allah, in an ce miliyan 10 ne, to miliyan 1 kenan duk yatsa. Wal anmula sulusu, shi kuma kan yatsa, shi kuma ɗaya bisa uku na ushirin, sulusu sulusun ushirin, ma'ana wannan ɗaya bisa goma to za a raba shi uku, saboda duk yatsa na da gaba uku, kowane yatsa na da gaba uku ne, kowa yi duba zai ga gashi nan gaba uku ne. Illa fil ibham fa nisfu, sai babban yatsa, babban yatsa shi idan an cire kan babban yatsa to shi rabin ushiri ne, ma'ana raƙuma guda biyar kenan, ko kuma dinare 50 shine rabin ushiri. Sun ittifaqi akan babban yatsan kafa shi gaba biyu ne, amma suna da saɓani a na babban yatsan hannu, wani suna ganin gaba uku ne. To wannan kuma masana gaban ɗan adam za a yi mana bayani. Wa fil asbu'i za'ida alqawiyya ushrun, idan mutum ya cire ma mutum ɗan yatsan ƙari, wanda ake cewa ɗan cindo ko cindo ɗin, in dai yana da ƙarfi na da lafiyarsa, in an taɓa yana jin zafi, sai wani ya falle masa shi, shi ma matsayin yatsa yake. Amma inin faradat, idan shi kaɗai aka cire, to shi ne shi ma ushiri za a bayar, raƙuma 10 kenan, ko kuma dinare 100. To amma idan an cire tare da yatsan suke tare, to jiyan yatsan kawai za a bayar, shi ya shi kenan. Wa fi kulli sinnin khamsu, wa in sauda bi qala'i, ya ce idan kuma haƙorin haƙori, kowane haƙori duk farashi su ɗaya, raƙumi biyar ne. Kun ga ushiri kenan, ayoyi rabin ushiri kenan, rabin 10%. To shi da haƙori raƙumi biyar ne. In sauda, ko da haƙorin mutum ɗin baƙi ne, haƙori baƙi muni ne, haƙori kyan haƙori shine fari. To ko da baƙi ne haƙorinsa, wani ya taɓa dukansa gurin haƙorin ya baƙi, ko ya masa wani illa ya haƙorin ya baƙi, to shi kuma wannan sai ya zo bi ƙalƙin ya cire masa shi, to ko da baƙi ne, to raƙumi biyar. Haƙora farashin su ɗaya, ba a bambance su ba. Mutum yana da haƙori 32 ne, amma akwai kusat, shi ne mai tauyayyen haƙori, shi haƙorin shi 28 ne. Duk da sun ce bakwaini shi ne galibi haƙorinsu ke tsaya 28, amma wanda aka haife shi da wata 6 kuma ko wata 9, to shi wani haƙorinsa na kaiwa 33, 32 kai. To kowane haƙori suna da sunayensu, to duk farashinsu ɗaya. Sai ce a wasu widadi, ko kuma yadda kan masa haƙori, haƙorin ya baƙi, ba cirewa ya ba, ya baƙi, au bihi ma, ko kuma duka ɗin ya baƙi sannan ya cire masa shi, ko kuma wani ɓangare ya cire wani ɓangare, wani ɓangare ya saurata baƙi, to shi ma raƙumi biyar. Au bi humratin, ko kuma da ya daki masa haƙorin sai da haƙorin ya koma ja, yanzu ya zama ja. Au bi sufratin, ko ya zama rawaya haka haƙorin. In kana urfan kasauda kasawa, idan al'adar su waɗannan mutanen, idan haƙorin mutum ya koma ja ko ya koma rawaya, ya tsatsa tsatsa ɗin nan, kalan tsatsa da sauransu, yana muni ne a al'adarsu kasawa kaman baƙi, ma'ana kaman haƙori ya baƙi an ittifaƙi muni ne, fari aka sani. To amma idan ya ja ko ya kala, to idan muni ne a al'adar waɗannan mutanen, to kaman baƙi, to shine za a biya Raƙumi 5. Idan kuma ba muni ba ne a gurinsu, to shi kenan. Shi sa suka ce wanda ke ɗan haƙori na ƙari na goyon nan, sai wani rigima ya sa ya balle masa shi. To an sace shi ma za a biya diya, wasu suka ce a to a ya taimake shi gurin ya kyau yanzu. Ai suka ce dama muni ne, in abin dama muni ne a jikin mutum, amma dai tunda zai ji zafi aƙalla a ladabtar da wancan inda gangan ne. Au bi tsirabiya jiddan, ko kuma bai cire masa haƙorin ba, amma da ya dake shi haƙorin ya koma yana girgidi matuƙa, da ka taɓa shi za ka ji yana girgidi, shi ma raƙumi 5. Wa in thabatat li kabirin qabla akhadh aqliha akhadahu, in dai na babban mutum ne, ko da ta dawo haƙorin ya dawo ya kafe, shi ne wa in thabata li kabirin, in na babban mutum ne ya dawo ya kafe haƙorin kafin ya karɓi diya, to akhadahu sai ya karɓi wannan diya din. Kal jarahatil arba, kamar raunukan nan ne guda huɗu waɗancan da muka faɗi sanannu, raunin kai guda uku da na ciki, ma'ana mubiha da ja'ifa da ma'amuma, shi suke ce ma'ama, da munaqila. Wannan su ne raunuka guda huɗu, ko sun koma sun yadda suke, in an ashi diya ta tafi kenan ba ta dawo ba. Abin da yasa ya faɗa haka saboda zai gina maka yanzu waɗansu ta sake sai idan an anshi diya kuma sai mutum ya koma yadda yake, to za a dawo da diya. Irin su ce warud da fi audil basari, idan har sai da an anshi diyan cewa ya tafiyar masa da gani, yanzu an anshi diya sai kuma ganin ya dawo, to za a dawo, zai dawo da wannan diyar. Idan dama ganin bai tafi ba, in ya tafi ai ba zai dawo ba, kenan ba tafiya yi ba. Wa quwwatul jima, haka nan ya masa illan da ya rasa ƙarfin saduwa a matsayin shi ɗa namiji, to an ce zai biya diyar, to an biya diyar kuma sai ƙarfin jima'a ɗin ya dawo. Wani zai ce to ya za a gane, sai a gashi matarsa ta haihu ta yi aure, to zai dawo da diyya. Wa manfa'atul labani, ko kuma wani mace illan da nonon ta ya tafi, ga fatan nonon, ga nonuwan nata amma ba ruwan nonon, hai an biya diya kuma sai ruwan nono ya dawo. Wa fil udhni in thabata ta'wilani, amma akwai fasara guda biyu na malaman malikiyar suka yi mudawwana game da kunni. An cire masa kunnin kuma aka dasa ya dawo, an biya diya kuma aka mai da shi kuma ya dawo kuma yadda yake, da an ba a taɓa cirewa ba. Kenan akwai tunanin za a yi operation ɗin a cire kunni a dawo da shi tuntuni. To wannan kuma fasara guda biyu, za a dawo da diya ko ba za a dawo ba. Sai ce wa ta'addadat diya bi ta'addudiya, diya na iya yawaituwa da yawaituwan abubuwan da aka yi mutum, illal manfa'a bi muhalliha, sai dai in amfanin abun abu aka tafiye mun mutum da shi da muhallin abu, muhallin amfanin, to nan diya ɗaya ne. Suna ba da misali shine idan aka ya cire mutum hannuwa biyu, diya kenan, sai kuma ya zama sanadiyar haukacewar shi, to diya biyu kenan, da diya cire masa hannuwa da kuma haukacewa. Shine wa ta'addadat addiya bi ta'addudiya, illa al manfa'a, sai dai in manfa'an abu ya rasa mutum da muhallin manfa'a din. Ka misali ya dake shi ya rasa masa da ji da kuma fatan kunnin, ya raba shi da shi, ba fatan kunnin ba jin, to dan diya ɗaya ne. Ko kuma ido ya tafi masa da ba ganin ba ƙwayan ido, ko hanci ya kwashe hancin ba hancin ba jin ba shaƙa, to wannan sai a ce to diya ɗaya ne. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba kuma za mu ɗaura wasawatul mar'a ar-rajul li thuluthi diyatihi.